Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗingishin Kwaɗo, kashi na 33. Bilki ta san cewa Hafsi lafiya ba ce sai da Aisha ta kammala kwas ɗinta ta dawo gida. A nan ne ta tabbatar da Hafsi ba ta yi mata komai ba. Ta ɗauka Aisha da take babba za ta fi su hankali, musamman yadda idan sun je hutu Funtuwa tana makale da ita tunda Abida ba ta kula yara. Amma tunda ta dawo gidan komai ya fara sauyawa. Kai tsaye ba ta yi wa Bilki rashin kunya, amma ta zige yaran har da Bilkisu mai dama-dama, yanzu ta kasa gane kanta. Samuel kuwa tana dawowa, duk ta kwashe kayansu ta mai ɗakinta, ta raba su da Farha. Duk Bilki ba ta yi magana ba, amma lamarin ya bata mamaki, sannan ya ɗaure mata kai. Kuma ta koma ita ke yi wa yaran komai. Alti ke yi musu abin kari da wanda za su tafi da shi, amma tana dawowa ta ba da umarnin Jummai ce za ta dinga yi. Alti ta yi mata magana ta ce, "Mama, kada ki bari ta raba su Amal da Farha." A sanye ta ce, "Yale su kawai, ai su gidan ubansu ne, ita kuwa fa. Ubanta ya yi nisa, ni ce nake zaman uwa da uba a gare ta. Don haka ki dinga yi mata kawai." Ta kammala maganar da kuka don gaba ɗaya ta fara gajiya. Ta koma kawai ta zama 'yar kallo, shi ko mai gidan bai san wainar da ake toyawa ba. Tsiyar Hafsi ba ta taɓa nunawa akan Farha ba. Amma tun da Aisha ta zo, ta samu ta yarinyar da hantara da zare ido. Da dukkan alamu Aisha ba ta son Abida duk yanda aka yi. Idan ita ba sa son ta to Farha ba. Kuma idan yaran ba san ba ita ta haifi Farha ba, to Aisha ta san Abida ce ta haife ta. Abida ko wasu ɗaya ubansu ɗaya da ubansu. Amma gaba ɗaya ta hana su Amal kula ta daga Bilki haɗiyar ta Farha. Aisha ta takura su matuƙa da gaske. Tun Bilki na mamakin lamarin har ta fahimci Aisha da kishi take yi da ita mai tsananin gaske. Sannan dangin babar sun faɗa mata rabon aurenta ne ya kashe uwarsu. Bayan haka ya ƙi auren Laura, wacce ita ya fi cancanta ya aura don ƙanwar momi ce da ta girma a hannunta. Ba za ta taɓa cutar da su ba, sannan ba za su zama baƙi a gidan ubansu ba. Da haka suka sake cusa mata ƙin Bilki tare da ƙudurar cewa sai sun matsa mata ta bar musu gida. Antinsu ta shigo tunda wata kusa ai ta fi wata. Da yake da iliminta cikin ruwan sanyi ta baza makaman yaƙin musgunawa Bilki. Ana cikin haka aka shiga watan azumin Ramadan. Da wuri mai gidan yake dawowa idan dai yana gari ya buɗe baki tare da iyalansa. Haka ya saba tun fil azal. Ganin haka da Bilki tai ya sanya ta karɓar ragamar girkin buɗe bakin. Siri a taya ta. Duk wasu ayyukan don kwaɗayin samun ladan ciyarwa da azumi. Don haka tun azahar suke shiga kicin ake fara hidimar abin shan ruwa. Tunda ba iya cikinsu suke yi ba har da ma'aikatan gida. Amma ga mamakin ta sai Aisha ta sa Charity da Jummai yin wani girke-girken na daban. Karin farko da Bilki ta taka birki akan ba za a yi wani girki ba mutukar tana cikin kicin din. Sannan abin da aka yi shi kowa zai ci. Aisha ce ta ce na yi fa anti, Jummai ta faɗa ɗan tsoraci. Kai tsaye Bilki ta ce, ki ce mata na hana, ina aiki a kicin ɗin. Har sai kammala ayyukan Bilki na zuba idon ganin Aisha ta fito ta tanka, ko ta ce sai an yi mata girkin dole. Sai ta ji shiru. Ta dinga ganin ashe ma rashin motsa ƙwanji ne ya sanya suke yi mata cin kashi. Ƙarfe 6 sun kammala komai. An shirya abinci a saman tsakiya inda suke shan ruwa gaba ɗaya. Bilki ta fito a wanka kenan ta ji an buɗe masa gate. Gaba ɗaya gida ya kaure da ƙamshin spices ɗin girki na Amira Spices Kano. Gashi kuma ƙamshin turarukan da mai masu tsada na tashi sannan a hankali cikin bona. A taƙaice dai gidan tamkar aljannar duniya ne. A taƙaice dai shirya cikin bubu a baya ta LCC mai zuwa da mayafinta, wacce ita ma dai a wajen mazauniyar Egypt ɗin nan uwar 'yan biyu ta yi oda ɗinta, Umma Aslan da Asla, mai rigunan ƙasaitattun mata. Ta saka hularta da ta dace da rigar, ta ajiye mayafin akan gado, ta ɗauki sallaya tare da mayafin, ta sauka zuwa inda za su sha ruwa. Dan da shi da ita da yaran suke shan ruwa gaba ɗaya tunda aka fara azumi, yau kuma na biyar za su kai. Abincin daɗi shi yake jin su sallah, sallar isha'i da ashan kuwa a can ƙasa suke yi, ya ja su tare da dukkan ma'aikatan gidan maza da mata. Zamanta da shi ta gane ba shi da girman kai ko kaɗan, sannan yana da kyakkyawan mu'amala da na ƙasa da shi. Rashin fara'arsa baya hana shi kirki da sauƙaƙa mu'amala da jama'a. Kawai inda take ganin rauninsa, ta fahimci tamkar yana cikin mutane masu tsananin son 'ya'ya ne. Amma sai ba ta wani ganin laifinsa, tunda bata ga wani abin da zai sa ta tuhume shi akan son yayi yawa ba. Dama ba yanda za a yi ka haifo ɗa a ce ba ka san sa. Ta sako daga samanta, shi kuma ya hau, don haka suka haɗu a tsakiya. Ya cire hularsa ya sara mata da taushin murya ya ce, "Ranki ya daɗe sarauniyar Sheba, ya ibada?" Ta murmusa tare da miƙa masa hannunta na dama, ta ce, "Alhamdulillah, ya aiki. Da fatan dai yau baka ji ƙishin ruwa sosai ba." Ya sumbaci hannunsa ne ya ta zuwa tafkeken falon da suke zama. A ciki ya tarar da yaran har ƙananan. Ganinsa bai saka ya saka mata hannu ba, sai da ya kai ta kujera ta zauna. Ya dunkule hannunsa na dama alamar jinjina, ya ce, "Sannu da ƙoƙari mai gado."
Gaba ɗaya ƙamshin girkin ki na daban ne, wani irin ƙamshi yake bayarwa da ba a jinsa a ko'ina sai a girkin ki. Daɗi ya rasa ta, don kuwa tana matuƙar son ta ji yana yabanta. Sannan shi a gaban kowa ya ba mata yake yi, ba ruwansa da yara. Sai dai ta zauna sosai sannan ya juya ga yaran ya karɓi gaisuwarsu. Ya kalli agogon hannunsa ya ce, "Ku bani minti 10 na watsa ruwa." A ranta kuma ta san spices ɗin Amira babu na biyan su wajen ƙamshi da fitarwar girki ɗanɗano na musamman. Aisha na kishin gyaɗe wai tana hannunta, ta gefen idon kuwa Bilki take kallo. Haka kawai ta ji wani abu na mintsininta. Ganin da ta yi kyau ta haska marun ɗin rigar da ke jikinta. Sannan cikin jikinta ya fara turowa ana ganin sa, duk da ya bi jikinta. Sosai ta ji ciwon da ya ce wai kamshin girkin ta baya jinsa a ko'ina sai a gunta. Wato hannun momin su kenan. Ta yi ƙaramin tsaki, tabbas ba za su shirya da anti mai gada ba, musamman da ɗazu ta nuna mata iyakarta a gidan ubanta. Bari a sha ruwa, ita ma ta nuna mata tasirin 'ya'ya a wajen uba. Mintuna 15 ta fito sanye da jallabiya kofi, ƙamshin sa ya baibaye su tun kafin ya shigo. Yana shigowa ana kiran sallah, suka yi addu'a buɗe baki, sannan suka hau cin dabino da inibi. Ga kuma kankana da ruwan roba da ya raɓa don sanyi. Suka ɗan huta sannan ya ja su sallah. Bayan sun ida suka fara cin soyayyar doya da kwai da kuma farfesun kaji. Sai kunun gyaɗa da shayi, ga kuma su samosa a gefe. Sai kuma farar shinkafa da aka dafa da kayan lambu irin su karas, peas da koren wake da za a ci da soyayyar miyar kaji. Ga haɗin salad mai kyau, ga kunun aya mai daɗin gaske. Duk abin da kake son ci shi zaka zuba da kanka, ƙananan ne ake zuba musu zaɓin da suke so. Cikin kyawun plate ɗin Raliza Palace suka ci abinci. Cikin nutsuwa suka ci a hankali. Ya fahimci Aisha da Hafsi ba su zuba komai ba, tun kankanar da suka sha da ruwa ba su taɓa komai ba. Ya ajiye cokalin hannunsa da kulawa ya ce, "Aisha, Hafsi, ba kwa cin abincin, what's wrong?" Suka yi shiru, nan da nan idan Aisha ya cika da kwalla. Ta zuba musu ido, take gano kuka take yi, sannan ba ta cikin sukuni. Tausayin da ya kama shi, ya san mamansu ta tuno, tunda sun saba da ita suke zama irin haka. Bana kuma ba da uwarsu ba, dole hankalinta ya tashi. A tausashe ce, "Menene?" Da rawar murya ta ce, "Daddy, ka san ba ma cin doya da aka soya da kwai, ni da Hafsi. Sannan ni ba na cin kaza, kuma duk abincin akwai kaza a ciki." Da sauri ya ce, "Haka ne. To ai da kin faɗa mata tunda bata sani ba." A natsa kuma a hankali ta ce, "Na saka Charity ta yi min, an ce ba za ta shiga kicin ɗin ba. Na tura Jummai tunda ita mai sallah ce, an ce ba za ta yi ba. Dole abin da aka girka shi zan ci, alhalin mu ba haka muka saba ba." Ta faɗa tana goge hawaye da tissue ɗin hannunta. Ya juya ga Bilki ce, "Mai gado, ki dinga bari ana yi musu duk abin da suke so. Yanzu Charity da Jummai ai kusan zaman su suke yi, tunda sun san me suke so. Mun saba rayuwa kowa yana cin abin da yake so ne ba takura." Mamaki ya hana Bilki magana. Ya tashi daga kusa da ita ya koma kusa da Aisha da Hafsi da suka koma gefe. Ya dinga rarrashi tamkar yara ƙananu akan su yi haƙuri su ci snacks kafin Charity ta yi musu abin da suke son ci. Kada yunwa ta illata su. Idan sai ya ja tamkar ya taya su kuka. Bilki ta santare tana kallon su, gaba ɗaya ma ta rasa me za ta ce. Ya danna kira sashen ma'aikatan. Charity ɗin ce ta ɗauka cikin harshen Turanci ce, "Ta zo yanzu nan." Mintuna 3 ta iso ta gurfana a gabansa. Ya ce, "Me za ku ci?" Hafsi ta ce, "Fried yam da onion soup ma is okay. Tunda yunwa muke ji." Aisha da kyar ta ce, "Ki mana dambun kuskus, za mu ci anjima." Ta amsa a ladabce ta miƙe. Abincin da bai ci ba kenan. Dan yana kusa da su har aka kawo musu farar doya soyayya da miyar albasa. Daidai lokacin kuma an fara kiran sallar isha. Amal da Nur suna ta kallon su tare da faraha. Bilki ta kori tana kallon uba da 'ya'yansa. Yana taimakon sannan jiran da suka yi, don gani yake yunwa ta ci ta cinye su. Bilkisu Jiniyo kam ta ci abin da Bilki ta girka babu musu ko inkari. Ita ba ta da matsala, kawai yan nata ne suke tarsasa ta akan ta bijirewa Bilki. Bayan sun yi da sallah sun dawo, Aisha ta ce, "Daddy, na san kana son kuskus, na zubo maka kaɗan tunda da zuba ka ci wani abinci ba." Zuciyarsa ɗaya ce, "Zuba min Aisha." Ta tashi ta zubo masa daidai cikinsa. Ya ce, "Ga wani spoon ɗin zan je mu ci da antunku, a ida ma yayi kyau." "Kai Daddy, ka zauna ka ci a nan. Idan za ka tafi sai na zuba maka nata." Ita ai ta naɗi doyan nan ba kaɗan ba. Ya zauna kuwa ya cinye suna hira tana ba shi labarin Enugu da mutanen garin da irin bambancin da ta gani na al'adun Inyamurai da kuma na Yarabawa da ta gani a Legas. Har 11 dare kafin yi min sallama ya haye saman Bilki. Ya tarar da ita tana kwance ta lulluɓe rabin jikinta da bargo, idanuwanta a limshe. Ya shiga bayi ya sake wanka, ya yi brush, sannan ya kashe fitilar ɗakin. Ya laluba da taimakon hasken da yake shigowa ta windo ya isa gadon. Ya kwanta a bayanta. Ya saka hannunsa ya rungume ta sosai. Bata motsa ba, don ko kuka take yi na sharɓe. Ta rasa ta yadda za ta yi ta buɗe baki ta yi masa ƙorafi akan ‘ya'yansa.
Sannan shi kansa yana yin abubuwan da suke musgunawa ne a gare ta. Sai ya kai kusan 12 dare tare da su a falo da sunan hira. Sannan ka'ida da su zai karya, ko da a ce ba zai fita da wuri ba, to duk abin da yaran suke son karyawa da shi, idan an yi musu sai sun kira su a waya, wai suna jiran su su karya. Haka zai katse baccin ya fita, sai idan za ta karya sai ya zauna da ita suna hira yana ba ta a baki, sannan ya ɗan taɓa kaɗan. Ta taɓa yi masa magana da ita ya kamata ya dinga karyawa fa. A tausashe ba ta amsa da faɗin, "Ki haƙuri. Ni so nake ma ki dinga shiga cikin mu muna karyawa da abin da suke so din. Tausayin su nake ji, mun riga mun saba tare muke karyawa. So ina matuƙar jin tsoron kada damuwar rashin maman su ta yi musu yawa. Shi ya saka nake yi musu komai. Kada su dinga ganin na sun rasa uwa sun rasa gata." Tun da ya faɗa ka ta ɗebi ido ta zuba musu. Yanzu kuma me za ta ce masa? Ya ga lalibe ta teba kam. Ya hura mata iska a kunne tare da murza kirjinta. Nan da nan jikinta ya amsa kiran nasa. Ta kasa ci gaba da share shi. A kunne ya raɗa mata, "Kina iya yin bacci ba ƙirjina ba ne? Na san idon ki biyu. Baby na ba zai bari ki bacci ba tare na zo na taɓo shi na zuba masa ruwan ɗumi da zai ƙara masa kuzari ba." Haka ya dinga rura mata jiki har sai da ta saka masa jiki yanda yake so. Ya cuɗa ta sosai sannan suka yi wanka, suka kwanta bacci mai daɗi ya sure ta. Ta manta da takaicin yara. Ta ranar ba ta sake hana a yi musu girki ba, don cewa ya dinga yi musu nasa a kicin ɗin saman su. An kai azumi 10 suna buɗe baki Aisha ta ce, "Daddy, Aunty Laura za ta zo mana hutu." Ba tare da tunanin komai bai ce, "A ta zo mana, ita ma ainihin gidansu ne." Nan da nan zuciyar Bilki ta motsa, Lauran da ake ta masa tallan ya aura ne za a turo ta gida ta zauna? Taɗi tunda mai gidan aka faɗa wa shi kuma ya ba da damar ta zo, har yana faɗin gidansu ne. Ta jijjiga kai. Wataƙila da haƙurin da take ta yi da shi da 'ya'yansa ya kusa ƙarewa. Don ko idan har Laura ta ce za ta yi mata shiƙincin da yaran suke mata, lalle zai sha mamakinta, tunda ya amince da zuwanta ba tare da ya shawarce ta ko tunanin komai ba. Laura ba ta zo gidan ba sai ranar azumi na 17. Ta kammala digiranta a BUK. Tun da Laura ta dawo gidan sai aka canja salo, don ku daga ita har Aisha yamma na yi suke yin wanka suke ce da kwalliya. Inda suka ga Bilki na yi, sannan a gabanta mutunta da suke yi, suna faɗin an ta sanin da shan ruwa, sanin da aiki. Gaba ɗaya Laura ta sake koya wa Aisha da Hafsi dabarun yin kisan mummuke. Ta yadda idan ma ta kai ƙararsu za a ga ita ce ba ta da haƙuri. Idan baya gidan ko yan fice da su mai tsada, mai fitar da sauti mai ƙarfi. Yini suke suna kunna waƙoƙin Gwanja na habaici kala-kala su ƙure bolin. Duk tazarar samanta da nasu sai ta jiyo. Abubuwan suka fara yi mata tsauri, mafi tayan mata da hankali cin zalin Farha da suke yi. Sannan sun hana Sunuwar kula ta. Idan yana nan bai ganta abunsu ba, ya ce ta je wajensu. Sannan yau Bilki faɗa tana makale da yarinya ba za ta bar ta shiga wajen yara ba. Ta kasa buɗe baki ta ce masa zalunta suke ci, tare da zare mata ido da razana ta. Ranar Asabar ya je Ilorin kwana ɗaya zai dawo. Da daddaren ranar tana kan sallayarta, ta kalli agogon bango ya nuna mata ƙarfe 3:30 na dare. Ta sake kai ganinta ga gadonta da Barha ke bacci cikin nutsuwa. Zuciyarta babu daɗi, amma ta duƙufa addu'a don kuwa al'amarin yaran kullum ƙara tsananta yake. Washe gari Lahadi ƙarfe 1 na rana da 'yan mintuna, Farha ta shigo ɗakinta a guje, sannan a matuƙar tsorace ta dumfare ta. Ta maƙale a bayanta jikinta na ɓari. "Waye biyo ki?" Kafin ta buɗe baki ta yi mata magana Hafsi ta shigo ɗakin a matuƙar fusace. Bajin nauyi ko kunya ta finciko ta a bayan Bilki, ta fafalla mata mari har guda biyu masu zafin gaske. Wani irin fushin da Bilki take yawan addu'a Allah ya tsare ta da shi ya taso mata. Hakurinta ya ƙwace. Ta yi ta miƙe daidai lokacin Hamsi ta juya da nufin fita daga ɗakin. Yayin da Farha ta kice da kuka riƙe da fuskarta. Da azuma Bilki ta finciko ta da ƙarfin gaske ta dawo baya ta faɗa akan hannunta. Bilki bata lura da hakan ba, ta yi maza ta rufe ƙofar ɗakinta, ta cire key ɗin ɗakin ta jefa akan gado. Kebul ɗin jikin standing fan ta ciro irin wacce ake cajin ta. Ba tunanin komai ta isa da dinga laftawa Hafsi ita ta ko'ina babu tausayi ko kaɗan. Yawan Hafsi ya tsananta, Aisha ta lura Hamma da Alti suka dinga bugun ƙofa, amma bata ƙyale da ba sai da ta yi mata ligi-ligi. Bayan ta jiyo kukan Alti tana faɗin kada ta bari zuciyarta ta rinjaye ta ta yi aikin da zai zama fargajaji. Ta wurgar da wayar gefe ta shiga bayi ta wanko idanta, don kuwa hawaye yake zuban mata tamkar famfo. Ta ɗauki key ta buɗe ƙofar ɗakin. Gaba ɗaya suka shigo ɗakin da gaggawa suka nufi Hafsi da take kwance tana kukan neman agaji. Don ku sosai jikinta ya karɓi kebura. Lura da ta ga jikin Hafsin ya yi ruɗu-ruɗu, wani gefen hajjini ya kwanta. Ta ce, "Kan uban nan, wani irin duka ne aka tamka an samu jaka." Bilki tana tsaye bata ce uffan ba, Aisha ku ta saki a shari'a tare da faɗin, "Ai ko sama da ƙasa za su haɗe ba zan yadda ba. Zan ga inda aka ba wata banza lasisin cin zarafin ɗan adam haka sidda. Daga ka'idojin addini har na constitution kuwa." Bata ankara ba Bilki ta ɗauki kebul ɗin ta shimfiɗa mata a gadon baya da iya ƙarfinta. Tsananin azabar da ta ratsa ta ya sanya ta girba a guje ta fice, don kuwa gaba ɗaya ta kiɗime.
Laura ta yi wuri-wuri a tsorace ta ce, "Anti, lafiya kuwa?" A sanye Bilki ta ce, "Lafiya ce ta kawo haka. Ki kama hanya ki fice min daga ɗaki. Dan idan kika yi kuskuren zagi na a ɗakin nan, billahi lazi ba za ki sake tako kafarki da sunan kwana a gidan nan ba. Ba zan doke ki ba, amma za ki ga yadda zan saka yi miki korar kare, tunda da ke ba dole gidan bace. Su kuma kada su fasa taɓa ni. Ba a haifi wacce za ta shigo ɗaki na ta yi min cin mutunci na batta salin alin ba. Ko me za su yi min a waje zan yi haƙuri, don na san komai lokaci ne. Wata rana ba za su yi ba. Don haka zan yi haƙuri har komai ya wuce. Amma ba zan yi haƙurin idan aka tako a cikin ɗaki na aka taɓa ni ba tabbas. Sannan zan gargaɗe ki da babban murya. Ki ba a sannu, don ki ma ina da kallon naki hukuncin. Akan idan ki kin ga yadda na zane su ko? To ki taka a hankali. Ta kasa magana ta sunkuya ta cicciɓi Hafsi. Ta miƙe tana rusan matsanancin kuka, riƙe kuma da hannunta da ta faɗa a kansa. Awa ɗaya tsakanin Hajiya Sarayya ta iso, wacce ƙanwa ce ga marigayya Rukayya, ginin yayan Laura ce. Ta girma Bilki sosai don kuwa sa'a siya ya sa Alhaji. Hamshaƙiyar mai ce fara sol mai jiki, ma'aikaciya a hukumar sufuri reshen Abuja. Tana zaune da mijinta da wajen aikinsu ɗaya da yaranta. Bilki sai labari Alti da bata na cewa ta tafi da yaran duka gidanta. Hankalin Alti ya tashi matuƙa don kuwa ta fahimci hannun Hafsi ya samu matsala da gaske. Sannan tafiyar da aka yi da su, abin da zai biyo baya ba mai sauƙi ba ne. Yayin da Bilki ko a jikinta, ta riga da ta saba da ganin tashin hankali iri-iri. Tana jiran ya dawo su faɗa masa ta dake su, ya sauwaƙe mata. Don kuwa ba za ta bari su manna mata ciwon zuciya ba. Yayin da Alti dai jarumta rufe ta da faɗa tamkar ba uwar gijiyarta ba. Faɗi take yi, akan me zaki biye su? Ai ki riga da kin tsere musu ko suna so ko ba sa so. Kin yi musu nisa tunda kina ganin babansa a tuɓe. Da uwarsa tana nan ita ce abokiyar barminki. Idan sun mutunta ki, ki mutunta uwarsu, idan sun fitine ki, ki fitini iyayensu. Amma yanzu tunda babu ita ai dole ki yi haƙuri mai yawa, musamman ma da aka yi sa'a 'ya'ya mata ne. Nan ba da jima ba kowace tana ɗakinta, ita ma tana fama da matsalar gidan aurenta. Amma da rashin haƙurin da yanzu kika koyo shi, ki kama masa yarinya ki mata wannan mummunan duka irin haka, ai bai yi ba. Ai ubansa zaki duba, idan karaya ta samu a hannun ya zami ne. A sanye Bilki ta ce, sai ya sallame ni mana. Alti ta jijjiga kai tana mamakin yadda Bilki ta zama mai taurin zuciya. Da yammaci sosai ya iso gida, ba wata alama ne ya san gidan a rikice yake. Ya fito a wanka yana tsaye jikinsa da tawul, ya ce, "Fara kawai na gani, na sauran yara?" Murya ba a mota ce, ba sa nan. Ƙanwar Mumin ta zo sun bi ta. Ya riƙe rigar ya fara sakawa ya ce, "Dan me baki saka sun faɗa min ba? Ko kuma ke me hana baki faɗa min a waya kafin su tafi ba?" Ta yi shiru don bata san me za ta ce ba. Ya numfasa ya ce, "To me yasa ba su tafi da Farha ba? Ban hana ki dinga cire ta a cikinsu ba?" Idan da ya ciko, ta yi ƙasa da kanta, ta kasa cewa komai. Ya zira rigar sai ya fesa turare, ya nufa hanyar barin ɗakin. Har ya buɗe ƙofar sai ya rufe ya dawo. Da tarin ɓacin rai ya ce, "Ba ki yi min abin da ya kamata fa Bilkisu. Gaba ɗaya kin daɗe hannunki kin ban min yara. Kin ki sakin jikinki da su tunda ba suna kike yi ba." Kanta na ƙasa hawaye ya ƙwace mata yayin da shi kuma ya fice ya barta. Ranar da aka saka sharuwa daga shi sai ita da Farha, wanda ko kaɗan babu armashi, dan ba wanda ya ci abincin kirki a tsakaninsu. Sun yi da sallar isha kenan, waya Hajiya Sarayya ta shigo wayarsa. Ya amsa, ta shaida masa za su zo yanzu da yara. Amma tana son ganin sa, akwai babban matsalar da za su tattauna. Ya amsa mata da faɗin babu damuwa, yana gidan zai jira su. Tara daidai suka iso gidan ita da yaran. Hannun Hafsi an naɗe shi da bandeji mai yawa. Ga zazzaɓi ya rufe ta. Hakanan ana iya ganin shatin wasu kebura da tasha. Aisha kuka take yi sosai, idanuwanta sun yi luhu-luhu. Ganin sa aka yi matuƙar tayar masa da hankali, yayin da zuciyar Bilki take yin lugude sosai. Ba tsoron yin sake da take yi ba, kawai kada ta wulaƙanta a gaban su ne zuluminta. Ya amsa gaisuwa Hajiya Sarayya, hankalinsa na kan Hafsi. Ya kasa haƙuri ya tashi ya isa inda take, ya ji jikinta zafi ainin. Sannan uban bandejin da yake naɗe a hannunta ya dugunzuma masa lissafi. A rikice ce, "Menene? Me ya same ki?" Ta kasa magana illa hawaye da yake sun tarya idanuwanta. Ya juya ga Aisha da take kukan sharɓe, yana tambayar me ya same su. Duk sun kasa magana, yayin da Bilki Jiniyo da Sa'amal suka yi tsamo tsamo. Ya kalli Hajiya Sarayya ya ce, "Wai menene? Faɗuwa suka yi ko kuwa?" Rai a ɓace kuma a taƙaice ta ce, "Duka rashin imani aka yi musu, babu gaira babu sabar." A zabar ya ce, "Duka? Waye da ke su irin haka?" Da kauɗi Laura ta ce, "Anti mai gare ce." Mamaki ya matuƙar kama shi, ya kalli inda Bilki take zaune, ya zuba mata ido tare da san gane da gaske ita ce ta yi haka ko ko sharri za a ƙulla mata. Take gano ita ɗin ce. Don babu alamun razani ko mamakin da ta shiga akan jawabin Laura. Falon ya tsit, don ko ya rasa ta yadda zai buɗe baki ya yi magana. Amma ransa ya ruɓanya ɓaci. Jin yayi shiru ya sanya Hajiya Sarayya gyara zama ta ce, "Abin da ya sanya na zo takanas shi ne, na ji ba'asin da za ta kama manyan 'yan mata ta jibga san ranta. Ko Ko ita ta haife su ai ba za ta yi musu hakan ba, bari ba ɗaya. Akan me ba za a ƙyale su ji da azabar rashin mahaifiyarsu ba? Banda rabon haihuwa mai kau da wani, ya za a ce wata mace ce a cikin wannan gidan ba wacce aka yi gwagwarmayar rayuwa da ita ba? Sannan da rashin adalci sai a mayar da yara marasa galihu a gidan ubansu? To wallahi ba za mu lamunci duka ba. Ko wannan ɗin ma ba zai tafi a banza ba. Baban Bilkisu ya kawar murya ya ce, "Sarayya, ina ganin ki ban maganar nan a nan a hannuna. Tunda ina nan ni ne ya fi cancanta na yi hukunci a gidana. Ita matata ce, su kuma ‘'ya'yana ne. Dukansu suna ƙarƙashin iko na ne. Don haka ki ban magana hannuna, zan ɗauki matakin da ya dace." Ta hasala, don kuwa sai ta ga fushinsa ya ragu sosai. A hasala ta ce, "Ni ce nake zaman uwarsu, don haka sai ta faɗa min dalilin da za ta yi musu wannan cin zarafin. Ai ta san zafin haihuwa, idan aka kama nata ‘'ya'yan aka yi musu irin wannan izayar ai ba yadda za ta yi ba." Cikin nutsuwa Bilki ta zuba mata idanuwa duka biyun ta ce, "Dalilin da ya sanya kika zo don ki bi musu kadin zaluncin da aka yi musu a matsayin ki na ƙanwar uwarsu shine dalilin da ya sanya na gyara musu tarbiyyar da ta yi musu karanci a matsayina na ƙanwar ubansu. Idan ban isa dukkansu a matsayin matar tsohonsu ba, to na da ke su ne a matsayina na gwaggwansu. Kuma ina nan akan bakana, ko yanzu suka biyo ni ɗakina da nufin su ci mutunci na, sai na yi musu dukan da za su gigice. Don kuwa gidanmu gidan tarbiyya ne. Don haka ba zan bari su fita zakka a zuri'an mu ba." Bakin ciki ya kama Sarayya, tamkar ta tashi ta rufe yar iskar yarinyar nan da duka. Yaushe Bilki ta yi baki ne? Tana ta dawo ta sumu sumu da ita. Ta kalli da ya shiru tamkar ruwa ya cinye shi. Uffan ya kasa ce mata. Duk da yadda ya dinga rawar jiki na ɓacin rai kafin ya ji ita ce ta rake su. Ta ji tamkar ta ce wani zumuncin da kuka kai ubansa kotu ne zaki karfa karfa zumunci irin haka? Sai dai ta sani idan ta faɗa haka, shi ne ta abin zai juye. Dan margai ya riƙa ta taɓa faɗa mata, har aka yi abin aka gama bai taɓa buɗe bakinsa ya faɗa mata ba. Bai kuma ba ta fuskar da suka yi rikicin Ladi Famshi da ita ba. Har ta bar duniya. Kan dole ta shanye ta miƙe da ce, "Dadin Aisha, zan tafi tunda ka ci hukunci na hannunka. To dan Allah a kiyaye. Dan ba dan girmanka da mutuncinka ba sai dai a ji mu da yarinyar nan a media ko kotu. Dan ke ta haddin ya isa. Duba hannun Hafsi, a ce an doki mutum har ƙashinsa ya tsage? Ai an san da mugunta a ciki." Ya fesar da iskar ɓacin rai ya ce, "Allah ya sauƙi." Ta yi sallama ta tafi. Laura ta yi mata rakiya zuwa wajen motarta. Sai Aisha suka yi mata sai da safe suna daga zaune. Ya kalli Bilkisu Jiniyo ya ce, "Bilkisu, ku je ku kwanta." Ta miƙe, Amal da Nur suka bi ta. Ya kalli Aisha ya ce, "Me kuka yi mata da ke ku?" Aisha ta fashe da kukan bakin ciki. Ta yama zai tambaye su? Ita duk zaton ta kawai faɗa zai fara yi mata na tashin hankali, musamman idan ya ga Hafsi da bandeji da shatin duka. Sai kawai tambaye me suka yi? Tabɗi jam. Ya tsare gida sosai ya sake maimaita tambayarsa. Cikin nishin ciwo, Hafsi ta bashi labarin Farha ce ta yi mata rashin kunya, shine ta bi ta ɗakin anti mai gada ta dake ta, shine ita ma ta rufe ta da duka. Ya juya ga Aisha ya ce, "Ke ko menene sanadin da ta yi dukan?" Murya a dakushe ta ce, "Hafsi ne ce to kada ta kashe ta. Ban ankara ba kawai ta zabka min bulalar da iya ƙarfinta har wajen ya fashe." Ya ce, "Idan na fahimta dukanku a cikin ɗakin ta take ku, haka ne?" Ya tambayi hankalinsa yana kan Aisha. Ta kasa amsawa, ya gyara zama ya ce, "Yau ne rana ta ƙarshe da wata a cikin ku za ta biya yara ɗakin mai gada ta dake su. Haka nan na haramta muku dukan yaran nan, ba Farha kawai ba, dukkan yaran nan ban yadda ba." Ya zuba wa Aisha ido ya ce, "Mai gada ɗan mata ce, ko ban aure ta ba antunku ce. Aurenta da ne kuma ya sake mayar da ita uwa ta sosai a wajen ku. Ban ji daɗin dukan da ta yi muku ba, musamman da Hafsi. Amma tunda ta ce ta doke ku ne bisa hujjar ita ɗin ƙanwata ce, to magana ta wuce. Ba zan iya ce mata komai ba, dole ku bi ta ku girmama ta, don ko mata ta ce. Duk wacce kuma ta ce za ta yi fito na fito da ita, to tabbas da ni ta shirya yin tashin hankali." Dukansu kuka suke tare da haƙaƙe ta da ke su a bilis, ba wani mataki da zai ɗauka. Gaba ɗaya sun gane tsoronta yake ji da gudun zuciyarta. Ba don haka ba, ba yadda za a yi musu haka, ya kasa rikicewa ya ɗauki mummunan mataki. Laura ta yi sakare tana kallon sa tare da jinjina yadda bai ɗauki al'amarin da zafi ba. Ta tuno kuma idan ta daki wani ya dinga yi mata faɗa kenan, yana rarrashin wanda aka daka. Amma yau an yi wa manyan 'ya'yansa dukan kawo ka, ya kasa motsa ƙwanji. Ya kalli Bilki ya ce, "A dafa min shayi a hau min sama da shi." Ta miƙe ta yi kicin don yin abin da ya ce ɗin. Ta sani kuma sallamar ta yi. Ta samu ƙwarin jiki a dalilin bai tsinka ta ba, illa girma da ya siya mata. Ta yi imanin za su shiga taitayinsu da ita. Ta dafa shayin ta fito ta wuce su. Bayan ta tafi ya dinga yi musu nasiha da rarrashi tare kuma da jaddada musu dole su mutunta matarsa. Bayan haka kuma wannan ne karan ƙarshe da za a taɓa jikinsa da sunan duka, yi musu wannan alƙawarin. Sun ɗan ji daɗin rarrashin da ya yi musu, sai dai sun so a gaban ta yi musu wannan rarrashin. Tare da alƙawarin ta yi na farko ta yi na ƙarshen, bayan ya gama cin mutuncinta. Gaba ɗaya sun ɗauka zai sake ta, tunda uwarsu ma baya ƙauna ya ga ta ɗaga musu hannu. Ya raka Hafsi ɗakinta, ya ce Laura ta kwana da ita, sannan ya dawo falon ya kashe fitilu da AC, ya hau saman mulki. Tunda haka siddan take samansa.
Ya sami ta ɗaure da tawul ta fito daga wanka. Cikin jikinta ya turo sosai. Dikin da ya tanzara da ita, ganin cikinsa a jikinta, sai ya tafi da kaso 60 na zafin da yake ji. Ban ɗaki ya zarce yi wanka. Ya fito ya ga ta ajiye masa shayin a wajen da ya saba zama ya sha ɗin. Ya saka jallabiya ya fesa body spray, ya zauna ya fara shan shayin. Yayin da ita tuni ta shirya ta haye gado, ta lulluɓe rabin jikinta da duvet. A natse ya kammala ya kashe fitilar, sannan ya tarar da ita. Ya kwanta a bayanta, tsawon lokaci tana dakonta ji hannunsa a jikinta amma shiru. Ta ji babu daɗi, sai dai ta matse, ta ƙi yin koda motsi. Can ta ya ce, "Mai gado," cikin murya mara am. "Na'am," ta farta a sanye. Ya ce, "Za mu yi magana a matsayin yayinki ba mijinki ba." To, ta faɗa a taƙaice. Alhamdulillah, to in tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 34. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Wata marubuciyar like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.